Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda. To ya kike so na yi, Safiya? Ta kwantar da harshe. Ka je Nasir, zan yi nazari mu ga hanyar da za mu bi mu shawo kan Baffa. Dattijan yana da matuƙar kima a idona. Ina jin sa tamkar mahaifin da ya tsugunna haife ni. Kaga ko babu yadda zan so na kaucewa maganarsa. Ya ce, to shikenan Safiya, ni dai na dogara da Allah. Ina kuma sauraron ki. Ta ce, a'a, kai dai shikenan ka tsaya akan ka dogara ga Allah. Ya ce, haka ne Safiya. Dan Allah ki taimaka min in ji kyakkyawan labari. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Nana na cikin wani irin rudani. Abdulnasir ya gama karya lagwanta, kalamansa masu ratsa zukata ne. Lamarin nashi daban tausayi, baki ɗaya ya lalace a gurinta. Ta rasa yadda za ta tunkari baffansu. A rana irin ta yau ma suna tare da Nasir, kamar dai ko da yaushe ya gama narke mata duk ƙaunar da take wa Muhammad. Ta ji cewa ta fi ra'ayin komawa gidan Nasir. Mai tausayi ce, nan da nan tausayinsa ya mamaye zuciyarta. Ya lalace a kanta, babu alamun yaudara ko shakku a tare da shi. Babu kowa a gidan sai ita ɗaya. Gwaggo ta je garin Rano tare da Khalilu gaida wata gwaggwanta, irin ziyarar ta ta zumunci, domin gwaggo kam ba daga nan ba. Aisha da su Nazifi duk suna makaranta. Ta kammala kimtsa gidan, ta ɗora sanwar rana, dambun tsaki da haɗin salad irin daici makar yayanta Mustapha. Daga nan te kwanciyarta. Ta rufe kunnuwanta da bututun zuƙo sauti wato headphone. Tana sauraron yabon Annabi daga 'yan ƙungiyar Alsahawa na ƙasar Sudan. Tana matuƙar son ƙasidunsu, don haka ta yi alhinin rasuwar wasu daga cikinsu da hatsarin mota ya ritsa da su akan hanyar su dawowa gida daga walimar bikin auren wani abokinsu a can wani yanki na Sudan. Ya daɗe yana sallama, shiru babu amsa, ko ina a garkame sai fa ɗakinta. Ya ja ya tsaya na wani lokaci babu alamun za a amsa. Ji yake kamar ya wuce. To amma lalle yana buƙatar ganin gwaggon kafin ya wuce, babu yadda zai yi sai kawai ya ƙwanƙwasa ƙofar gami da sallama. A nan ne ta ji motsin mutum, ta zara headphone da ke kunnenta, kanta babu kallabi face gashin kanta da ya kwanto a kafaɗinta. Da yake yanzu ta gama gyara shi da na'urar zamani wato hand dryer. Ta zuro jiki gami da ɗage labulen ɗakin tana faɗin, waye? Suka yi tozali, ji take kamar ta saki labulen ɗakin. Ya saurin ɗauke kai, ta ji ciwo a ranta, ta dai yi ƙarfin hali ta ce, sannu da zuwa. Bai amsa mata ba sai cewa ina gwaggo ne? Ta je Rano, sai jimawa za ta dawo. Ta ba shi amsa kai tsaye. Ya ba da baya, ita ma sai kawai ta saki labulen ɗakinta. Ta yi zaton tafiya zai yi, sai kuma ta jiyo motsin shi. Ya ja tabarmar da ke jingina a ƙofar ɗakin gwaggo ya shimfiɗa ya zauna. Bai ƙara cewa komai ba, ita ma bata ce masa komai ba. Tunda har yana ƙyashin tambayar mabuɗin ɗakin gwaggo ko kuma su Nazifi. Me ya zafi haka? Gwanda ta ja jikinta. Kusan sa'a guda sannan ta tuna da ta ɗora girki, dan ma dambu ne da tuni ya ƙone. Zuciyarta ta cushe, ji take kamar ma ta bar shi ya ƙone da dai ta fitan. Amma dai ta tuna almubazzaranci ba shi da kyau, tana tunawa da lokacin da za su dafa abin da za su ci ma rasawa suke yi. Don haka duk wadatar da take ciki, ko da a gidan Nasir, takan kauce wannan tsarin na almubazzaranci. Tunda abinci a bola ba wani abu ba ne a gidan nasu. Abincin ma da ya fi ƙarfin ciki ake girkawa nau'i-nau'i, ƙarshe juji ne ma ma'adaninsa. Ta ɗora hijabi ta fito domin duba Sanwa. Zaune yake ya tankwashe ƙafafuwan shi, kan shi na ƙasa riƙe da ƙaramin Alƙur'ani. Da alama tilawa yake. Ta yi shigewarta zuwa ɗakin girki. Tuni dambun ya nuna, har ma karan da ta gaci da shi ya soma kamawa. Ta jijjiga attarugu, albasa da tumatir ta soya sama-sama, ta kuma haɗa salad ɗin mai haɗi da dankali da albasa. Ta kimtsa ta zuba wa kowa nasa cikin kula, ta yi shigewarta ɗaki. Kamar ma Allah bai sa wata halitta ta gilma ba. Ko a jikinsa, karatunsa kawai yake. Gefen la'asar gwaggo ta dawo, ta sha mamaki, Mustapha kai ne? Lalle yau mun yi saɓani. Yanayinta ya sauya, ya kuma na ganka a rana Mustapha? Ya sa hannu ya ɗauki Khalilu, sai hankoro yake ya ɗauke shi. Ba komai gwaggo, ranar ce ta zo ta iske ni.
Amma dai da ka shige daga ciki, ga makulli a hannun Nana, ɗakina da na su Nazifi. Nana ta fito, sannu da zuwa Gwaggo. Ta ce, yauwa Nana. Rana ta zama kamar garin Kano, jibe mu har mun dawo. Khalilu na kallonta yana murmushi, ya maƙale a kafaɗar Mustapha. Ita ma murmushin ta yi masa, daga can ta gabatarwa da Gwaggo abincinta. Gwaggo ta shiga buɗe kwanukan, fuskarta a washe, ki ce yau ɗan gidan Mustapha kika yi. Maza kawo mashi nashi, ko kuwa ya ma ci ne? Tunda bata ga alamun komai a gaban shi ba. Nana ta yi shiru, Mustapha ya ce, na ƙoshi ne Gwaggo. Ka ƙoshi Mustapha? Dambun ne fa ɗan gidanka. Dambun ma irin haɗin Nana da kake so. Ya ce, na cika ciki na ne tun a Katsina. Kamar bata gamsu ba, sai kuma ta ja baki ta tsuke ta sauya maganar, ina ummi na? Me yasa ne kake min rowar ta Mustapha? Ya murmushi, sai dai kana iya lura akwai wani yanayi a tare da shi. Sun je Maiduguri ne da mamanta. Abin da ke tafe da ni kenan ma, jibi ɗaurin auren Maryam yar uwar Fati. Shine na zo in gaya miki kimtsa, zan zo mu je sai mu juyo a ranar. Gwaggo ta ce, a haba, sha'anin Fati ai ya wuce gaban nan. Yarinya kirki ina ta fargabar aurenta. Ashe ban sani ba. Ai alheri ce a gare mu. Iyayenta masu karamci, babu raini bare wulaƙanci. Kai ni na daɗe ban ga yarinya mai dattawa irin Fati ba a dai wannan zamani da muke ciki. Bata ƙarasa ba Nana ta miƙe ta shige wata ɗaki. Fatin me za a zo ana kwaɗa ta haka? Sai kuma ta yi saurin cewa, a'udhu billahi, mai baiwar Allah ta yi mata. Muhammad ya kira ta a waya yana sanar da ita zuwansa sati mai zuwa. Ta ce, to Muhammad, Allah ya kawo ka lafiya. Mai Nana ta tanadar min? Nana ta ce, komai da komai. Ya sa dariya ya ce, to Nana ba dai komai ba. Muhammadin da ko kallon nanarsa sai a ce ya cika kallo da yawa. Ta ce, zan ajiye. Ya ce, don Allah Nana karki ajiye. Muryarki kaɗai takan sanyaya min zuciya komai ɓacin ran da nake ciki. Nana, zuciyata ta gama ruruwa da wutar ƙaunar ki, jira nake kawai a taɓo ta ta fashe. Ya ce, kin ko san ranar da zuciyar Muhammadu za ta fashe? Ta amsa a'a. Ya murmushi, ranar bai wuce ranar da Nana ta zama mallakinsa ba. A ranar kam zuciyar Muhammadu za ta fashe ti ambaliyar ƙaunar Nana da ta yi katutu a cikinta. Ta dariya, kai Muhammadin nan wallahi. Ta kasa ƙarasawa tana dariya. Ya ce, ƙarasa mana, Muhammadu ya zama zautacce ko da ƙaunar Nana. Ire-iren kalaman Muhammadu a gare ta yakan karya zuciyarta. Muhammadu ya iya tafiya da ita, yakan bi ta a duk yadda ta so, yakan zama wani wawa soko a kanta. Ta rintsa ido a lokacin da ta tunano surarsa. Muhammad kyakkyawa ne kamar yayansa. Suna matuƙar yanayi da shi kasancewar sun biyo mahaifansu. Bai cika tsayi ba, amma kuma ba za a kira shi gajere ba. Yana da hasken fata fiye da yayansa, domin a nan ya biyo kalar mahaifiyarsa ne. Ba kamar Mustapha ba za a kira shi da wankan tarwaɗa ko kuma irin alawar nan ta bature, wato chocolate color. Muhammad yana da kyan hanci, dogo ne, babu lanƙwasa a tare da shi. Hakanan kuma yana da matsakaicin idanu. Yanayin jikinsa shi ya fi komai ƙayatarwa, domin yana da cikakkiyar surar namiji, mutum ne mai kuzari, ko kaɗan babu kasala a tare da shi. So kam tana yi wa Muhammad. Abdulnasir kam tausayi ne ya rinjaye son, har ma take jin gwanda ta aure shi. Ko banza matsalar sa kalilan ce idan aka kwatanta ta da lamarin Muhammad. Yaushe mahaifansa za su yarda da wannan katobara? Sai dai duk yadda take jin bijirewa Muhammad, lamarin ya ci tura. Takan ji wani rashin jin daɗi da rashin sukuni a duk ranar da bata ji sautin maganarsa ba. Ranar ko da ya zo, kar ka so ka tona zuciyarta, don ma ita mai wayo ce, lamarinta akwai taka tsantsan, ba ka taɓa gane cikinta. Yau dai babu karsashi a tare da shi, gaba ɗaya ranar ya narke mata. Safiya, ya kike so na yi ne? Ya kike so na yi da ƙauna? Ina son ki Safiya, ina yi maki wani irin so da ni kaina ban san adadinsa ba. I love you, Safiya. Karab a kunnensa a lokacin da ya kunno kai zauren, kuma Nasir ɗin ya ƙoƙarin juyo ta. Sallama kawai ya musu. Kan shi na ƙasa ya shige. Nana ta yi saurin janye jikinta, haba Abdul Nasir, me haka? Ni ba bana son irin haka. Ya kwantar da kai, ki haƙuri Safi, ban san cewa hakan laifi ba ne. Ka fi kowa sani tunda ka san babu wani abu a tsakaninmu. Shikenan Safi, kiman afuwa, ni zan wuce. Amma fa ki sani zan zo da shiri na ne kawai na amai da aurenmu.
Ta bin shi da kallo kawai, da alama akwai ƙamshin gaskiya a maganarsa. Lalle kam Nasir yana so su saba. Komai ai ɗan haƙuri ne, ya mance ma da lokacin da yake mata wulaƙanci ne. Zuciyarta ta ƙunci, sai dai duk da hakan tana tsananin tausaya masa. Za ta so ta gan shi cikin natsuwa albarkacin Khalil. Nasir ya matsa lamba, ta kai har mahaifinsa sai da ya je nema masa bikon matarsa. Babban kam haƙuri ya bayar, ya ce aure ai ya ƙare. Me ya zafi haka? Me ya dalilin haka Nasir ya tuhumi kansa. Ita kanta Nanar ta rasa dalilin hakan, duk tsananin kawaicinta kana iya gano damuwarta, balle kuma Nasir ɗin baki ɗaya ya kiɗime mata. Ita take da natsuwar ma wadda har take iya bashi haƙuri, duk da cewa yana cikin tsaka mai wuya. Abin kamar shiri, Muhammad shi ma ya matsa lamba zai sanar da Baffa abin da ke tsakaninsu. Dabarar ta Baffan sai amsa wa Nasir tun kan ya fallashe ta. Shi kenan rikici ya ƙare. Ina ta iya wannan abin kunyar, ina kuma za ta iya shi. Muhammad baya duban haka. Kan tana sunkuye gaban Malam Ahmadu tana sauraron jawabi daga gare shi. Nana, kada mu zama dattijan banza, ki tsaya ki tsai da hankali, ki duba ki zaɓi mai nagarta a cikin manemanki. Jama'a da yawa na zuwan min da batunki. Haƙƙinki ne, kina da ‘yanci ki zaɓi wanda kike ra'ayi. Don haka ban amsa maganar kowa face wanda kike ra'ayi. Me ya zaɓin ki, Nana? Ta shiru tana nazari, cike da alkunya ta furta, Baffa, ni ina ganin in koma gidan Abban Khalil shi yafi alkhairi. Da sauri ya dube ta, Abban Khalil, Nasiru kenan fa. Kai ta ɗaga, shi ma kan ya shiga girgizawa. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba Nana. Maza ki janye wannan ra'ayin a zuciyarki. Ta saurin duban shi cike da tsoro. Gwaggon ma haka, har ma ta furta Abban Khalil fa ta ce malam. Miƙe waye, ai ina jin na gama magana ko Habiba? Nana ta ƙasa da kai cikin sanyin gwiwa. Kai, lamarin babu sauƙi a cikinsa. Malam Ahmadu ya tsaya akan ra'ayinsa, babu alamun karaya ga Nasir da ya gama rikice mata. Ko ita ɗin ma ta damu ainun. Wani yammaci ta yi zugum, hawaye suka dinga zubo mata. A ranar irin ta yau Nana ta gurfana gaban baffanta karan farko ta nuna muradin zuciyarta ga baffanta. Baffa, kai haƙuri, dukkaninmu masu laifi ne ni da Nasir. Baffa, kai haƙuri ka gafarce mu, haƙiƙa bani da wani zaɓin da ya wuce Abban Khalil. Malam Ahmadu kansa na ƙasa ya shiga karkaɗa yatsun hannunsa. Ban ƙi komanki gidan Nasiru ba, sai tare da dalili. Ban ƙi ba, Allah ya sani, sai tare da hujja. Ban so bayyana miki ba albarkacin Khalil. Amma tun da buƙatar hakan ta kama dole in bayyana miki. Maza kira min gwaggonki. Gwaggo Habiba ta iso cike da fargaba. Malam Ahmad ya ce, Habiba zauna, lamarin duk ya shafe mu. Daga nan ya fayyace musu abin da ya gudana a tsakaninsa da mijin Nana tun daga fara har zuwa takardar yarjejeniyar da suka yi a bisa auren diyarsa. Shi kuma ya amshi kuɗin da ake tuhumarsa ya biya. Gaskiya ta bayyana ne komai ya fayyace masa watannin da suka gabata ta hannun accountant ya duba. Ko kuwa dai babu haƙƙinsa. Ko da yake daga baya ya samu labari makudan kuɗaɗe ne suka silale ta hannun ofishin accountant ɗin, wanda a zahirin gaskiya ba shi da hannu a ciki, amma kuma an gaza fahimtar ma'aikata suna wannan ɓarnar. Wanda a ƙarshe har query ya samu a wajen aikinsa. Gwaggo sai salati take yi gami da jimami. Nana kam ta shiru, hawaye ne kawai suke zubo mata. Abdulnasir ya tabbata macuci azzalumi, ya jefa bawan Allah cikin musiba saboda kawai son zuciyar shi. Nana ta kiɗime ainin, da ƙyar ta iya ɗaga kai ta ce, Abba, kai man afuwa. Na san cewa ba haka ba ne ba, ni na ja aka afka ka cikin wannan masifar, kai man afuwa don girman Allah. Ya ce, a'a Nana, baki da laifin komai, ni ne ma ya kamata in nemi afuwa a gare ki da na tursasa ki bisa abin da ba kya so. Babu yadda zan yi ne Nana a wannan lokacin, amma ki haƙuri ki man afuwa. Ta share ƙwallon da ta zubo mata ta ce, Baffa, babu komai, haka Allah ya shirya. Ta ci gaba, sau da yawa idan an sami saɓani yakan goranta min, lamarin ya bani mamaki, na rasa yadda zan kimanta maganar. A ƙarshe na ɗauki haƙuri. Na ɗauka cewa kawai jarabawa ce ta Ubangiji. Ashe shi ya san abin da ya shirya. Allah dai ya saka mana Baffa. Malam Amadu ya nuna mamakinsa, kin fahimci wani abu ko Nana? Ta ce, ƙwarai wallahi Baffa. Baffa ya share ƙwallon da ta zubo mishi. Shi ɗa ba sai ka haife shi a cikinka ba zai kasance mai jin ƙanka. Abin da kika min Nana, rufin asirin da kika min, biyayya da karamci.
Ko ɗan da na tsuguna na haifa a ciki na iyaka abin da zai min kenan. Na gode da Allah ya miki albarka, wallahi ina sane da zaman haƙurin da kika yi a gidan aurenki. Tambayi gwaggwanki, ita ce mai tausata ma, saboda ina ganin kamar cewa na yi miki rashin adalci, saboda ni na san abin da ya wakana. Ta ce, "Baffa, ai komai ma ya wuce." Ya ce, "Haka ne, ina so kuma komai ya wuce ɗin ko a tsakaninki da baban Khalil. Ba don komai ba sai don albarkacin Khalil, kada wulaƙanci ko raini ya biyo baya. Ki dai sallame shi a rabu da salama. Ba lalle ne sai kin gaya masa ba tunda bai san na sani ba. Ko da yake Nasiru yana da wani matsayi a gurina, amma kuma ya ɓata rawarsa da tsalle. A duniyan nan ina jin ban taɓa shiga musiba irin wacce yaron nan ya saka ni ba. Bacci, abinci, komai ya kauce min saboda taraddadi." A nan ne Gwaggo ta furta wani abu. "Gaskiya ne malam, ni na fi kowa sanin hakan. Ina iya tunawa da lokacin da na rasa kanka da ƙafafunka. Kai, yaron nan bai kyauta ba, a haka kamar baya aikata haka. Ai ba a gane mugu a fuska," cewar Nana. "A'a, ba dai mugu ba, kuskure dai yayi." Shi Gwaggo ta bata amsa. Shi ma Malam Ahmadu ya mata nasiha gami da horanta da haƙuri. Babu wani alamun shakku ko fargaba a tare da ita, ta fuskance shi babu ragayya a tsakaninsu wannan karan. Tunda ya tabbata masuci, azzalumi, mara jin ƙai a gare su. Ta zane mishi magana ta ƙara da cewa, "Ban taɓa zaton za ka iya aikata abin da ka aikata ba saboda son zuciya da son kai. Ka jefa bawan Allah a cikin musiba. Abdulnasir, ai dama tun farko na sani babu ƙauna mai tsafta a tsakaninmu." Duk da cewa ya yi matuƙar kaɗuwa, ya yi ta maza ya tara numfashinta. "Safiya, wai wace irin magana kike yi? Koko dai kin fasa komawa aure na ne kike ƙoƙarin yi min ƙazafi?" Harara ta galla mashi. "A'a Abdulnasir, wannan karan babu rainin hankali a tsakaninmu. Ai ko a ido ka san na yi girman da na wuce haka. Wallahi Allah kenan ko? Banda albarkacin Khalil, ni da kai da sai dai na ce haihata haihata. Gargaɗi na na farko a gare ka, kuma ya zama na ƙarshe a tsakaninmu. Kada in ƙara ganin sawunka a ƙofar gidanmu. Af, na mance gidan ma fa kai ka tanade shi ko? Duk da dai kana iya ƙwace tsiyarka. Daman ai ba mu muka nema ba, face don ka cimma wani buri naka. Ka tuna, na taɓa gaya maka sautari mutane ba sa abu domin Allah, wannan yanayin da muke ciki na rayuwar mu a yau. Haka fa ta koma. Shi kenan Nasiru, Allah ya sada mu da alkhairi. Maganar aure a tsakanin mu ta kau." Ta kaɗa kai ta ciki abinta yana faɗin safi safi safi, amma ina Safiya ko ta saurare shi. Ta riga ta gama shafe babin Abdulnasir, wato abban Khalil, a rayuwarta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki fatan alkhairi.